So sako ne zan miƙa wa gwamnatin Kano da kuma Malam Aminu Daurawa, with due respect. Kun ga wannan abin da kuke yi? Kun ga wannan abin da kuke yi? Na rantse da Allah ba taimakawa mutane kuke yi ba. Na rantse da Allah, Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, ba taimakawa mutane kuke ba. Hasali ma wannan abin da kuke baya zai maida mu, baya yake maida mu, baya ya maida mu. Imagine mass wedding at this time and era. Imagine mass wedding at this moment. Na farko shine, wallahi Malam Aminu Daurawa, baka da magabaci a wannan auren mass wedding din da kake yi. Baka da magabaci. Addinin Musulunci babu wanda ya taba yin wannan. Saboda haka ba addini bane wallahi, kuma ba taimakon addini bane ba. That's from religious perspective. Na biyu, a gwamnatance ba ku da magabaci a wannan abun wallahi. Magabacin ku ɗaya ne, Kwankwaso. Shi ma yayi ne for his personal gains and personal advancement and to cement his Kwankwasiya sect. Wallahi ba dan Allah yayi ba. Uku kenan. Sannan we are having out of school children. Look at us today, kalle mu, we are having out of school children. Statistic ya nuna cewa we are having not less than 14 million out of school children in Nigeria. 8 million is accounted to the northern part of the country. 8 million out of school children is accounted to the northern part of the country. Already muna fama da out of school children. And kun ga mutanen da kuke yi wa aure, kun ga mutanen da kuke yi wa aure, people that have da suke da family already, mutanen da already suna da iyalin da sun gaza kulawa da su, su kuke ƙara yi wa aure. Yanzu wa'annan tsofaffin, wallahi duk wanda za su haifa maraya ne. Duk wanda za su haifa, in dai suna haihuwa ba su daina haihuwa ba, maraya za su haifa. Abu na biyu, wallahi out of school children za su haifo. Out of school children za su haifo. Already a Kano muna fama da faɗan daba, muna fama da kwacen waya, muna fama da joblessness, muna fama da battalion of uninformed, uneducated mutane. Still you are adding to that. Idan kuma mutum 1,500 aure, ba ku ba su sana'ar da za su yi ba, kun dai ba su kayan ɗaki da shinkafar da za su ci ta wata 3 ko 2 ta ƙare. In suka haifo yara, ba su da yadda za su yi da su. Kuma kuna neman solution ma matsalar ku, ta ya za a yi ku samu? Ina so in kalubalanci hukumar Hizba. Zan kalubalanci hukumar Hizba, kuma in bidiyon nan ya je muku, ku gayyace ni, zan ba ku evidence da hujjar da yadda auren ku yake karewa. Ni na san auren da na Kwankwasiya ne aka yi shi, sannan auren zama ya ƙi daɗi saboda mai shi angon ba shi da abin da zai iya riƙe mata. Kuma ko a addinin Musulunci an ce idan mutum ba zai iya riƙe mata ba, bai ga ta aure ba, in ji Manzon Allah. Kun fi mu sanin haka. Da iyayen yarinyar suka zo suka nemi ya saki su, ya ce ba zai saki ba. Same Hizba suka kai shi, same Hizba ku kuka raba auren. Idan wannan bidiyon ya je wa Malam Aminu Daurawa ko kowane command na Hizba, dan Allah su gayyace ni, zan zo. Record din yana office din su, sunan angon da amaryar da aka yi hakan yana office din Hizba. Ni zan nuna muku shi, zan zo muku ma inda hali zan zo muku da angon in ya aminta ai hakan. Kuna magana kullum kuna cewa wai wannan abun zai rage badala. Wa ya faɗa muku wannan haka ake rage badala? Wa'annan mutanen yawancin su matan in suka gagara zawarawa suke zama. And ita kuma bazawara kamar ɗan doki take, shi kuma ɗan doki sabe sabe ne, gaba kayi baya kayi, sai an rasa ta ina za a sa mai linzami, in ji masu iya magana. Wannan abin da kuke yi da Abba Gida Gida da Malam Aminu Daurawa da duk ma wanda yake tunanin cewa wannan abin wai taimako ne ko kuma empowerment ne, wallahi tallahi ba abin da zai kara mana sai ci baya. It's high time ku daina tara mutane kuna musu aure that cannot feed their family, that cannot take good care of themselves, that cannot contribute towards economic development. This is waste of time. Ka je ka duba a tarihin duniya, babu ƙasar da ake wannan mass wedding din. Ƙasa biyu ne aka taɓa yi, daga Kamaru sai Kano, daga Cameroon sai Kano. Su kuma Cameroon sun taɓa yi ne saboda a'a wai right na mata kawai, sai yasa suka yi wannan mass wedding din. Shi ma ba su ƙara yi ba. Mu kuma gashi duk gwamnatin da ta zo sai ta ce za ta tara mutane 5,000, 2,000, 3,000, 1,500, wai ta musu aure as empowerment. Wa ya gaya muku aure empowerment ne? Wa ya gaya muku yi wa wanda ba shi da halin aure empowering din shi kuka yi? Aure is what? Responsibility. Mace is what? Mace is liability. Duk wanda ba zai iya yin aure da kanshi ba, kar ku yi mai, kar ku yi mai. Saboda me? Ai ya fi ku sanin daɗin auren, ba ku ne kuka san daɗin aure ba. So what you are doing is not Islam, number one. Wallahi ba addinin Musulunci bane. With due respect, Malamin Daurawa, abinda kake wallahi ba addinin Musulunci bane, saboda na san baka da magabaci a mass wedding. Babu shi, babu magabaci a mass wedding.
Yawa, ba wanda ya taɓa tara mutum 2,000 ya musu aure wai ya empowering ɗinsu. A gwamnatacen kuma magabacin ku, na ƙara maimaita, Kwankwaso ne, shi ma yayi wannan abun ne dan ya creating abun da yake so yau, wanda shine organic yan Kwankwasiya sect, ba wai wani abu ba. And auren ga yadda yake lalacewa. You people are adding problem to our concurrent problems. Ƙara mana wahala kuke, jika mana aiki kuke yi. Yanzu wannan tsofaffin, dan Allah dan Annabi, mai hada maimakon in ma gaske ne ma kun yi auren, ku je Kwankwasiya City, Amana City, duk ku ba su gidajen da za su zauna. Amma sai kuka wari mutum ɗaya saboda incident ɗin da ya faru da shi, sai ku ba wa other people su ma dukansu 1,200 ɗin. Kuna da Bandirawo, kuna da Kwankwasiya, kuna da Amana City, ku ba su gidajen da za su zauna. Ba wai ku mutum aure ku bar shi da haya ba. Tunda ba ku yi addressing ɗin issue ɗin haya da yake rising a Kano ba. Wallahi tallahi, issue ɗin haya kaɗai da yake rising a Kano yanzu, high rate na haya, ya kamata ku yi identifying, ku yi addressing, ba wannan mass wedding ɗin ba. A Kano gidan 400,000 ba mai kyau bane. 400,000 naira house a Kano ba mai kyau bane. Gwamnati, ki addressing wannan issue din. But amma kuna ƙara danna mutane da mata suna yin aure da waye, lokaci kaɗan su zama zawarawa. Ku zo ku ce kuma ana balaja'u. Yara a haifo su, su zo ba proper education, ba proper feeding, ba caring, su zo su zama yan daba, su zama yan kwacen waya. Kuma ku zo kuna cewa laifin iyayensu ne, kuna zagin su. A ina ake wannan abun? A ina ake wannan abun? A ina zaka je wai mutum wai kamar aure ka ci kai empowering nashi, kuma ma a auren har da tsofaffi wai wa'annan that are beyond 60? Duk wanda yake beyond 60, he doesn't need marriage, ba aure yake bukata ba, ya kula ba da iyalin da suke gaban shi. Amma kun tattara all and sundry da wanda ya kamata, wanda bai kamata ba, kun masa aure. Ku kuma malaman mu gaba ɗaya an inviting ɗinku, ably represented, kun tafi, kun je an yi dinner, an yi waye, instead of ku gaya wa gwamnati gaskiya. Ku gaya ma gwamnati gaskiya what is going on. Na rantse da Allah, ku gaya ma gwamnati gaskiya. Ba wannan abun ya kamata ba, wannan muke bukata ba. Wannan addinin namu na Musulunci, sai kun tsaya kun natsu, kun gaya mutane yadda addinin yake, yadda Annabi ya ce a yi shi. Ku yi empowering mutane, ku wanke kwakwalwa da tunanin mutane.